Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 12 wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Hajiya ta yi shiru ta taɓe baki ƙunƙuni take tana cewa sai ki ta jiransa ya zo ya same ki. Suna cikin haka kuwa sai ga sallamarsa lokaci guda ta ɗauki sautin kukanta, amma bata sauke hannunta a kan fuskarta ba. Ya shigo ya tsaye duba agogo a hankali bai ce komai ba. Hajiya ce yake lura ta ce ai gata nan ta ce ba za ta saka ba tuntuni. Rigimar kenan. A yadda ta san bayya kula ta nan ba ta yi tsammanin zai yi magana ba, ya ce sabida me yasa ba za ta saka yunifom ɗin ba. Hajiya ta ce tambaye ta. Sauke hannu ta yi ta jawo hijabinta tana ƙoƙarin saka ya ce ke cire wannan abin ki saka yunifom ɗinki. Za ki latti. Har za ta yi magana ya juya abinsa ya fice kallon bayansa kawai ta yi don kuwa ba ƙaramin haɗuwa yau ɗin ya yi ba. Tana son yadda True Blue Min Sweet ɗin shi yake fitar da kyau tsarin hasken fatar shi. Amma ba ta so ta damu kanta da tunani haka. Hajiya Mama ce ta katse tunaninta da cewa ashe kina tsoronsa. Maza ki shirya idan ya dawo ba za ki ji da daɗi ba. Wani irin sassanyen kuka ta fashe mata da shi ta jawo kayan ta shiga sakawa. Tana kawo complain. Ni kenan ba zan yi abin da nake so ba. Komai sai abin da ya ce za a yi masa. Ke ma za a yi min, kenan za a yi min repeating ko? Ni yaushe zan koyi sabawa da wannan makarantar? Kamar ƙaramar jinjira haka ta ruɗe wajen da kuka tana maganganu masifu cike da shagwaɓa. Kaf yana jin daga bakin ƙofar saboda bai yi wani nisa ba ya taɓa baki. Wajen minti 10 sai ga ta ta fito da shike tana da shape mai kyau sai yunifom ɗin ya mata shegen kyau. Ga shi komai sabo haka kawai ya sa hankalinsa ya kalle ta na wani ɗan lokaci kafin ya ɗage idanun shi. Hajiya Mama ce a bayanta sai jan hancin take tana shashsheƙa ta harɗe rai. Zauna ki sha shayi ta ce ni fa na ƙoshi. Ta daɗa cikuikuya fuskarta cikin bori tana turo leɓɓanta. Yau komai ma bata shafa ba banda lotion ɗinta sai turare haka ta bi bayansa suka nufi bakin motarsa ƙirar jeep. Ne yau ɗin kusan kalar suit ɗinsa kalar motar. Za a buɗe masa ya hana ya buɗe da kanshi sai kawai ya yi alama a buɗe mata. Tana ganin haka ta yi saurin komawa seat ɗin gaba ta zauna ta hakimci. Tsaki ya ja bayan ya shiga ya zauna da wuri ta juya kanta tana kallon windo ko kallon shi ba ta yi ba. Cikin motar nashi ya yi kyau sosai ga laushin seat a tsaftatacciyar iska komai ras yake tamkar ba a taɓa shigar motar ba. A madaidaicin speed yake tafiya da su shiru zuciyarta sai bugu yake. Ga wani daddaɗan ƙamshin turarensa na Lacoste mai wanda yake cika hancinta. A cikin sanyin AC da ke ratsawa tuni ta shiga wani ni'imtacciyar yanayi tuni ta lumshe idanunta. Sai dai yanayin ta soma kawo tunanin ɓacin ran sauyawar makarantar nata da ya yi sai kuma ba ta ganin komai sai fuskar shi. Har suka kai bakin gate ɗin ba ta sani ba ji kawai ta ya ce sauko. A ɗan firgice ta ce ashe ma har ya zo ba ta sani ba. Fuska ba yabo ba fallasa ta dire ta fito ko kulle ƙofar ba ta yi da kyau ba. Haka ta bi bayan shi. Shape ɗin butterfly ne building ɗin da gani ba sai an faɗa maka ba ka san tana ɗaya daga cikin makarantar manya-manya. Ko'ina a tsare kuma a tsaftace shiru kamar wani wajen bauta abin gwanin ban sha'awa. Da haka ta shagala da kallon environment ɗin. Ita dai binsa kawai take.
Ita dai gani ta yi yana ta tafiyan shi kai tsaye. Kamar dama shi ne principal ɗin makarantar. Wani corridor suka bi, waje ne amma wajen duk ya ɗau sanyin AC da natural flower da ke wajen. Wani ofis wanda ya ji haɗaɗɗen leda cushion ne aka buɗe musu suka shiga. Raɓewa ta gefe tana kallon yadda ya saki fuska yana gaisawa da dattijon da ke wajen, sanye yake da jamfa. Shi kan amma da gani ka san ya ɗan girmi Mohan nesa ba kusa ba. Ya ce, "Doctor, ai na ɗauka ka fasa ne. Barka da zuwa, ita ce ɗalibar tamu?" Ya yi ɗan ƙaramin yaƙe ya ce, "Eh." Wani kallo mai ɗauke da barazana ya juya ya watsa mata, bakinta har yana rawa ta ce, "Ina kwana?" Mutumin ya yi murmushi ya ce, "Lafiya lau, zauna mana." Ta shiru sanyaye ta zauna tana kame jikinta. Da wani irin sigar natsuwa yake magana duk da wajen da ya suke. Amma ba komai take ji ba sai muryarsa kawai take tsinkaya mai ɗauke da rigima. Mai sanyi ya ce, "A kan yadda muka yi da kai ne, ina fatan zan samu kyakkyawar cikawar alƙawari." Mutumin ya ce, "Of course, ƙwarai kuwa doctor. Insha Allah ya ga an gama." Ya ɗan dube ta ya ce, "Malama, taho nan ki zauna." Ya mata nuni da kujera kusa da Mohan. Shi kam ko kallon ta bai yi ba, ta zauna a hankali. Ya yi ɗan ƙaramin murmushi don ya sa ta sake jikinta. Ya ce, "Meye sunanki?" Ta ce, "Banafsha Barasat ne sunana." A ɗan kunyace ya ce, "Okay, ki saki jikinki aikin zo." Nan ya ajiye mata fom da biro, lokaci kamar ba za ta ɗaga ba ta jawo. Idonta ya haura kan receipt ɗin payment ɗin makarantar. Ya ninka na makarantar da ta bari sau uku. Aka saka ta waccan makarantar haka ma bai dame ta ba. Ita da take a SS1 first term, ya za a yi a tura ta SS2? Abin ya sake sa ta wani fargaba, ji ta hawaye na zullo a fuskarta. Bata gama ba Mohan ya miƙa masa hannu da murmushi ya ce, "Idan an gama ni zan tafi." Ya ce, "A ba komai, an gama." Yana miƙewa ita ma ta ajiye biron ta miƙe tsaye, yana fita ta biyo bayan shi. Yana jin tahowarta sai ya ɗauke idonsa ya kamar bai lura da ita ba. Yana kaiwa bakin corridor ta fashe masa da wani irin fitinannen kuka irin wanda ya yi mugun tsana ya ji sauti wanda ba zai iya ƙyalewa ba. Wai yarinyar nan so take ta riƙa zubar min da mutunci ne a ko'ina. Ji fa yadda take kuka kamar wata yarinya. Ya ɗan ja tsaki, juyowa ya yi zai mata magana. A kan lokaci sai ya ga wata dattijuwar mata ta fito sanye da yunifom, alamar mai aikin makarantar ce, amma da alama daga department ɗin guidance and counseling ne sabida yanayin abin da ya gani ya nuna hakan. Dattijo ne ya kira ta don ta taro Banafsha, tunda ya ga ta fita ya san ba lafiya ba. Dama sun saba, yawancin yaran masu kuɗi haka suke, ba su da tarbiyya, haka kuma ake bi da shi. Ba takura ba ɗaga murya, su ma a nan kasuwancinsu kawai suke. Da murmushi mai ƙayatarwa matar ta iso ta dafa Banafsha ta ce, "Haba 'yan mata, da girmanki me yasa kike kuka?" Hannunta ta jawo kaɗan tana neman controlling ɗinta. A nan ne ta soma rage sautin kukanta tana noƙewa cike da sakarci. Shi ma yadda matar ta ba da kulawa ya sa lokaci guda suka samu nutsuwa dukansu. Sai ya yi ɗan ƙaramin ajiyar zuciya, a cikin taushin kalamai matar ta ce, "Excuse me sir, ko dai ba ta son makarantar nan ne?" Bai ma amsa ba, still ba tare da wani abun ba ya murmushi. Ta ɗaga haɓarta a hankali ta ce, "Kalle ni nan, me sunanki?" A hankali ta furta, "Banafsha." "Wow, sunanki mai daɗi, naki ne ke kaɗai. Shi ne kike kuka? Ai za ki ɓata kyakkyawar fuskarki. Ba ki son makarantar ne?" Cike da shagwaɓa ta gyaɗa kai. Kansa kawai ya girgiza bai ce komai ba. Matar ta ce, "Oh, amma my dear, ya kamata a yi ki ɗan gwada makarantar."
Kin ga yadda fuskarki take kyakkyawa, na tabbata za ki ji daɗin nan. A nan ta sake gyaɗa kai, shi kam sai yanzu ya gane komai. Kawai dai ƙyale matar ya yi domin ta yi aikinta. Ya ce shi kenan, na gode madam, alamar shi zai tafi. Sai ta yi nisa a murmushi yana juyawa ya jawo hannun Banafsha. Ta jawo hannun Banafsha ta ce mu je. Zan tafi na kai ki ajinki, kin ji? Kamar ba za ta yi magana ba ta ce, but madam, please, zan iya magana da shi? Matar ta ce okay, amma ban da kuka. Nan ta yi ƙaramin murmushi ta ce okay. Yau kam ya san ya yi latti, don haka da sauri ya je tafiya. Har ya kai bakin mota ya ji sautin takunta. Ya tsani wannan halin nata fa, ya furta a ran shi. Ta rasa sunan da za ta kira shi da shi, don haka take faman tare numfashi da ganin ba zai kula ta ba, ta saurin isa gaban mota. Ta riƙo hannunsa da ke shirin rufe ƙofa. Wani harara ya daka mata wanda ya sa ta sake shi da wuri ya ce, meye ne kam? Da sauri ta malƙaye wuya ta ce, ni fa ba na son makarantar nan, ka mai da ni makarantar mu. Kuka ne ya sake subuce mata, amma yadda ya ɗaure rai sosai ya sa ta ba ta sake sautinsa ba. A nutse ya galla harara ya ce sai me? Mene a can ɗin da babu a nan ɗin? Sai ki gaya min. Muryarta tana rawa ta ce aji na ɗaya ne na biyu. Aji na ɗaya ne ba biyu ba, kuma ya za a yi na fara jarabawa a nan? Ai duk an gama tam, ni gaskiya ba zan iya zama ba. Ai ba za mu sake faɗan ba. Ya yi mata kallo irin damuwarki ce ai so. Bai ce komai ba ya jawo ƙofar car ɗin zai rufe. Wani irin U-turn ta yi ta juya masa baya kaɗan tana wasa da 'yan yatsun hannunta cike da haushi alamar ta yi fushi. Nan ta dakata ba ta motsa ba tana ƙunƙuni mai ban dariya. Wata cikin ranta take faɗa kuma tana jin haushin abin. Shi kuwa sai da ya tada motarsa sannan ya sauke gilas. Ya je gefen kunnenta na hagu ya ce, ya kamata ma ki zauna ki saba da makarantar. A nan za ki yi karatu kuma nan ba a wasa. Ko juyowa ba ta yi ba ta ga wulga motar shi. Fita daga school ɗin, harara masu zafi ta bi bayansa da shi ta juya ta koma wajen matar nan a sanyaye. Ofis ɗin ta soma kai ta ta ƙarasa cike fom ɗin, sannan matar take gaya mata za ta haɗa ta da abokai waɗanda za su gaya mata komai. Makarantar zalla SS ne kawai, don haka sun 'yan 14, 15, 16 ne da 17. Wani haɗaɗɗen step suka haura tana daina jin ra'ayinta har suka shiga ajin. Ba malami amma ajin shiru kamar wasu manyan mutane, kowa yana girmama kanshi. Abin sha'awa, a farko daidai sun ɗago sun kalle ta. A tsakiya kusa da wani benci aka ajiye ta. Ina class rep? Yawanci suka yi nuni da wata mace a natse ta miƙe ta ƙaraso gabansu. Ta ce wannan sabuwar ƙawa ce, don haka ku ba ta duk wani taimako. Maryam ta ce to madam. Matar tana fita yarinyar ta miƙa mata hannu tana sakin fuska ta ce, kina jin Hausa ko? Sunana Maryam, ke fa? Ta ce Banafsha. Ta ce oh, nice name, ki natsu anjima za mu yi magana. Yanzu lokacin assignment ne. Ta gyaɗa kai nan yarinya ta tafi ta ci gaba da abin da take yi. Wai a ce ko irin zumuɗin ganin sabon fuska ma ba su iya yi ba. Haka kawai suka burge ta, kowa na sha'anin gaban shi ba kamar makarantarsu ta da can ba. Haka ta zauna tana duban duk abubuwan da aka kawo gabanta. Tsarin set ɗin kowa da nashi. Kowa kuma akwai kwamfuta ga littattafai a gaban shi. Masu shegen kyau da tsada da abubuwan rubutu duk yadda ta buƙata kuma komai ana mata shi cikin rawar jiki.
Haka har aka kaɗa bell ɗin break. Tana zaune shiru kowa ya fita, Maryam ce ta zago tare da wata yarinya. Doguwa da ita, fara mai haske kamar aljana. Kallo ɗaya za ka yi musu ka san dukansu kusan sa'o'in juna ne, amma Maryam ta fi su girman jiki. Komai nata ya nuna na zamtowa cikakkiyar mace. Murmushi ta yi musu a yayin da farar ta miƙa mata hannu ta ce, "Ni sunana Fazila Masari, ke fa?" Ta ce, "Sunana Banafsha." Ta yi ɗan ƙaramin murmushi, "Wow Banafsha, gaskiya sunanki kyakkyawa ne. To ni ce zan dawo ƙawarki na asali, kin ga wannan ita ce ƙawar kowa a nan ajin." Lokaci guda suka maida ma juna dariya cike da fara'a suka fara hira gwanin sha'awa. Maryam ke faɗa mata tsarin makaranta a yadda suka yi mata bayani ma yau saura sati 2 kenan a fara musu exams. Ta ji fargaba sosai, duk tunaninta ta yaya za ta iya zama, amma yadda ta ga suna ba ta ƙarfin gwiwa za ta iya, kamar wani sun san ta ya sa ta saki ranta sosai. Sun ɗebe mata kewa har ya sa ba ta samu damar tuna komai ba. Da suka tashi ma haka suka jero su uku suna tafiyarsu kamar wasu dama can abokai ne. Fazila ta ce, "Ke ma direba ne yake zuwa ɗaukar ki ko? Ni direban nawa bai da kirki gaba ɗaya, idan aka ce zo ɗauka na sai na ta jiran shi. Kin ga yanzu ma baya nan." Banafsha ta ce, "Ai yanzu aka tashi." Maryam ta ce, "Kullum haka take ai, ba ta da uzuri." Suka yi ‘yar dariya. Ta ce, "Ni ma ai ban ga an zo ɗauka na ba tukun." Ta ce, "Ya yi kyau, ashe zan samu ‘yar uwar da zan zauna ina jira. Allah ya sa direban ki irin nawa ne, ke ma za ki ji abin da nake ji." Maryam ta ce, "To shi kenan, mu jira a nan." A wani wajen ɗan rumfa cool down ne suka zauna, matakala biyu aka yi takawa a haura wajen. Tare da Fazila suka jeru, ita kuma Maryam tana kallon su. Cikin rawar jiki Fazila ta ce, "Ina zuwa." Ta miƙe ta nufi wani pack ɗauke da ice cream pack guda uku, ta dawo ta ajiye a gabanta. Ta ce, "Banafsha, kin ga nan shi ne waiting area. Na daga nan za mu ga duk wanda zai shigo kuma da wanda zai fita, ina fatan wajen zai burge ki." Ta yi murmushi ta ce, "Eh." Ita sam ba ta so ta sha ice cream ɗin, gani take yi. Shi ita bata wani da bai dame ta ba, kawai ta ja gabansa. Suna sha suna lura da yadda take wasa da spoon ɗin, bata kai baki ba. Maryam ta ce, "Lafiya kuwa? Ko ba kya so ne?" Ta ce, "No." Fazila ta ce, "Sister, please ki saki jikinki. Ba wai cutar da ke zami ba. Na ga kamar kunya kike ji, ni ma haka na yi da na zo, amma kuma yanzu kin gan ni." Maryam ta ce, "Haka ne kuwa. A nan ba wanda zai damu da hakan, kawai ki kwantar da hankalinki. Duk 'yan class ɗaya ne, ku 'yan uwan juna ne." Fazila ta fashe da dariya don ta gane me take nufi. Wato ita Maryam ilimi take da shi sosai, amma iyayenta ba su da kuɗi sosai. Bayan haka ita 'yar gidan magajiya ce mai sai da kayan gyaran jiki, wanka da na shafe-shafe. A nan ne darajar connection ɗin da mahaifiyarta take da shi aka kawo ta, har ta dulmiya da 'ya'yan masu kuɗi. Sosai sauƙin kansu ya burge Banafsha, haka kawai ta ji tana son ta zauna tare da su. Maryam ta ce, "Kin gani seat ɗin Minat ɗinmu." Maryam ta ce, "Kin gani seat ɗin Minat ɗinmu kika mai." Nan Fazilat ta karɓa ta ce, "Da ni da ita Minat tare muke ko'ina, kuma a nan ma haka muke zama har sai an gama ɗaukar mu. Minat mata ce mai sanyi, sai na ga kamar 'yar uwarki domin kuna kama, na yi missing ɗinta." Banafsha ta ce, "Wow, har muna kama kenan ko? A ina take?" Sai suka ɗan yi shiru suna duban ta. Maryam Ta ɗan sauke idanunta wanda suka sauya cikin baƙin ciki, duk sai suka ɗan sauya har Banafsha ta soma gano su. Fazilat ta ɗage ido ta ce, "Ai ba ta nan, mun rasa ta," suka faɗa tare da idanunsu na neman cikowa. Banafsha wani iri ta ji sosai, sai ƙirjinta ya buga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta gyara zama tana faɗa. Ta ce, "Ku yi haƙuri, Allah ya ji ƙanta ya yi mata rahama, ku yi haƙuri." Maryam ba ta iya magana ba don kana ganinta ka san abin ya mugun taɓa ta. Shiru ne ya ratsa wajen, daga bisani ta yi gyaran murya don ta kauda yanayin da suka shiga ta ce, "Ai ƙawa ce ta musamman, Allah ya maida muku wadda za ta maye muku alheri." Fazila ta ce, "Insha Allah, sannan muna fata ke ce wacce za ki zamo za ki maye mana gurbinta. Minat ta bar ni ba a taɓa saka kowa a set ɗin ba sai ke. Mun yi alƙawari za ki zama ƙawarmu, kar ki ce mun takura ki fa." Maryam ta ce, "Na sani. Banafsha, ai na san kina da mutunci ke ma, daga ganin ki ba ki da neman fitina." Sosai suka daɗa burge ta, ta yi murmushi ta ce, "Ai shi kenan." Suka taso suka daɗa rungume ta gwanin sha'awa. Suna dariya, yau ne rana ta farko da ta ji ta warware, tana jin kanta kamar da a can. Haka suka zauna suna hira kaɗan-kaɗan, sai dai ita sam ba ta iya cewa komai a kanta. Ƙarfe 1 na gaucewa da minti 40 sai ga sikiritin makaranta ya daso su, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Suka gaishe shi, ya ce, "Mrs. Banafsha?" Ta ce, "Yes." Ya ce, "Direba yana jiranki." Saura kaɗan ta ce ba ta san shi ba saboda wata Mercedes ce mai kyau ta sha tint aka yi fakin a gabanta. Ashe direban gidansu ne wanda bai cika kai su ko ina ba, amma dai ya taɓa kai ta kasuwa sau ɗaya da Hajiya Mama. Har kamar ba ta so ba kar ta bar sabbin ƙawayen nata, amma aka ta yi musu sallama. Maryam ta ce, "Ki je, za mu je. Ki karɓi school bag ɗinki please, gobe ki zo da wuri." Ta ce, "Okay." Ta yi musu murmushi ta wuce. Ko barin compound ɗin ba ta yi ba sai ga motar su Fazila ta taho ya ɗauko su. Suna daddab ne haka, ita kan ma ba ta lura ba. Direba ne ya ce, "Madam, ana miki signal." Ta ɗan sauke gilas. Nan ta hango hannayensu cikin wata shaƙaƙƙiyar Prado. A ranta ta ce, "O, su ma har sun tafi kenan." Ɗaga musu hannun ita ma ta yi ta mayar musu, kowa ya wuce. Da murmushi ta dawo gida kamar ba ita ta tafi da kuka ba. Hajiya Mama na sallah, don haka ta shiga. Sai kayan jikinta ta faɗa wanka. Tana fitowa suka haɗa ido, ta ce, "Ina wuni Nanna, ga shi dai na dawo." Hajiya ta yi murmushi ta ce, "To yanzu me ya cinye ki, ba ga shi kin je lafiya kin dawo ba? To ya makarantar?" Nan ta ɗan sakalce ta dawo kusa da ita ta ce, "Lafiya dai, amma nan na aji biyu fa ya sa ni. Kuma saura sati 2 a yi jaraba, ni yanzu kenan ya zan yi?" Ta ce, "Karatu za ki yi." Ta gwalo ido cike da shagwaɓa ta ce, "Nanna, ai zai yi min wuya, wai komi haka za a sani ina yi ko? Ni gaskiya na gaji." Hajiya ba ta kula shirmen nata ba ta ce, "Ki yi sallah ki ci abinci, haka kuke yi a ce ina ba ku banda sakarci ku tashi ku yi ta damuna. Kya bani labari." Ta ce, "To." Ta miƙe a yangance ta shiga suturta kanta. Ta yi sallah, daga bisani ta wuce kicin ta haɗo abinci. Nan ta baje tana ci, Haji tana ba Hajiya Mama labarin su Fazila, ita kanta ta sha mamakin sakewar Banafsha lokaci ɗaya da ta yi a makaranta har ta samu ƙawaye. Shi kam Mohan bai sake bi ta kan maganar makarantar nata ba, ya san ya gama part ɗin shi. Tunda ya karɓe nauyin karatunta kuma ya ba da personal driver na gidan yana kai ta yana dawowa da ita kowane rana. Sai dai a kwana biyu baya zama, don haka ya ci sati guda bai zo gidan ba.